A cikin garin wani ƙauye akwai wasu iyali da ake musu laƙabi da dangin Umaru. Malam Umaru da Hajiya Zainabu sun kasance suna da 'ya'ya uku, Auwalu, Rahama da Hafsatu. Malam Umaru mutumi ne mai ilimi, ya yi karatu har izuwa jami'a, kuma ya kasance yana aikin gwamnati. Bai da wani buri a rayuwarsa illa ganin 'ya'yansa sun zama manyan mutane ta hanyar samun ilimi. Hajiya Zainabu kuwa ta kasance tana harkar ƙananan kasuwancinta, tana siyar da kayan miya a gefen gidansu domin ƙara tallafawa iyalanta. Duk da cewa ba su da wani arziki sosai, sun kasance suna iya cin abincinsu cikin kwanciyar hankali. Auwalu da Rahama ɗalibai ne masu matuƙar basira, kusan ko da yaushe su ne kan gaba a makarantarsu. Sanadiyan hakan, iyayensu suna matuƙar alfahari da su. Amma Hafsatu kuwa, 'yar fara a cikin 'ya'yan Malam Umaru, ta kasance tana da wata matsala, ba ta da ƙoƙarin iya gane karatu da wuri. Har sau biyu aka mai da ita baya saboda rashin fahimtarta. Sanadiyan hakan, mahaifinta Malam Umaru ya yi matuƙar tsanarta. A duk lokacin da ya ga Auwalu da Rahama kuwa, cika yake da farin ciki, amma idan ya kalli Hafsatu, wani takaici ne ke cika da shi. Ke Hafsatu, ni ban san wa kika biyo ba kika koyi wannan daƙiƙancin. Kusan ko da yaushe haka yake faɗa mata cikin masifa. Kusan a cikin 'ya'yana duka, ke ce kaɗai wadda ba ta da amfani. Wawiya kawai. A duk lokacin da ya sa ta a ido, sai ya samu magana da zai faɗa mata. Ko kunya ba kya ji a ce ƙawarki ta fi ki azanci. Amma a kullum Fatima tana ƙoƙari wajen yin karatunta da kyau, amma ba ta da lokacin yin hakan saboda sun maida ita aiki a gida. Kusan ko da yaushe sai ta kammala aikace-aikacen da take kafin ta samu damar yin komai. Kullum da yamma in ta dawo daga makaranta, tana dawowa gida sai ta tarar da ayyuka masu yawa, shara, wanki da goge-goge. Mahaifiyarta kuwa hana ta zama take yi tare da 'yan uwanta. Buɗe baki take take faɗa mata, "Hafsatu, sai kin gama goge-gogen falon ki kafin ki fara karatu." Cikin tsawa take faɗa mata haka. Ita kuwa a yayin da take aikin, tana jiyo Auwalu da Rahama suna dariya suna yin aikin da aka basu daga makaranta tare. Saboda damar da aka basu, har tsokanar Hafsatu suke yi, sukan ce mata ina waccan wawuyar take. Haka rayuwa Hafsatu take kullum, aiki, duka da cin mutunci, babu wanda yake bata kulawa, kuma babu wanda yake tausaya mata. Wata rana a yayin da Auwalu da Rahama suke zaune a teburin da suke cin abinci suna karatu, a lokacin Hafsatu tana waje tana wanke kayan makarantar Auwalu. Hannayenta har wani ja suka yi saboda yawan yin wanki da take. Bayan ta gama, shigowa cikin ɗakin ta yi. Mahaifinta ne ya kalle ta ya ce mata, "Wai ke in tambaye ki, me yasa ba za ki taɓa tsayawa ki zama mai ƙoƙari ba? Ba kya duban yadda ƴan uwanki suke?" Tambayan da ya mata ba ta iya bashi amsa komai ba. Ta kasance tana matuƙar son yin karatu, amma kuma lokacin yin karatun nata haɗewa yake da aikace-aikacen da take yi a cikin gida. Mahaifinta ne ya ci gaba da yi mata magana. "Tabbas idan kika kuskura kika ci gaba da zama a haka, babu wani abu da zaki iya cimma a rayuwarki, dan tun a gidan nan kin fara ganin bambanci. A cikin 'ya'yan gidan nan ba wata wawuya kamar ki." Wannan maganan da ya faɗa mata ta yi matuƙar jin ba daɗi a zuciyarta. Hawaye ne suka cika mata ido, amma kasa cewa komai ta yi. A makaranta ma ba ta samun sauƙi. Malamai da ma ɗalibansu su ma kallon mara basira suke mata. Malamin su kuwa ina matuƙar son ya ga tana ƙoƙari, amma duk da haka kwata-kwata ba ta fahimtar darsan da ake yi kamar ragowar ɗaliban. Wata rana malamin nan a cikin aji ya kirawo sunayen waɗanda suka fi kowa rashin ƙoƙari a cikin ajin. Yana faɗin sunan Hafsatu, kafatanin ajin bushewa aka yi da dariya. Hannunta na riƙe da takardar jarabawarta inda aka rubuta 0 a cikin 20. Idanuwanta sun tara ƙwalla amma ta kasa cewa komai. "Hafsatu, me kika samu a jarabawarki?" Bayan ta komo gida, mahaifinta ne ya same ta ya tambaye ta, "Mene sakamakon da kika samu a jarabawarki?" Shiru tai bata ce komai ba, sai da ya dage ya karɓi takardar jarabawar. Yana karanta makinta, fusata yayi, ya ɗauki hannu ya wanke ta da mari. "Wai ke wace irin mara basira ce?" Ya daka mata tsawa. "Ni da na karatu har jami'a kuma na zo na auri mace mai hankali, amma yau gashi na haifo sakarai." Ita kuwa Hafsatu tana tsaye ta dafa kuncinta saboda raɗaɗin marin da take ji. Ita ma mahaifiyarta buɗar baki take ƙara yi mata magana cikin fushi. "Mu ba mu san inda kika samu wannan rashin ƙoƙarin ba. Ba kya ganin yadda ƴan uwanki suke cin jarabawa, amma ke ba za ki dage ki zama kamar su ba?" Hafsatu kuwa shiru tai, tana jin kamar ƙasa ta zage ta shige ciki. Juyawa ta yi ta koma cikin ɗakinta, ta koma tana jin kamar ba ta da wata kima a duniya. Da daddare, kasa kwanciya ta yi, ta zauna tana ta tunane-tunane, idanuwanta cike da hawaye, zuciyarta kuwa cike da tambayoyi. Wai me yasa bani da daraja? Kuma me yasa iyayena ba sa sona? Shin zan iya yin wani abu da zai sa su girmama ni ma kuwa? A kullum jin da take ita ce baƙar tinkiyar gidan, mara amfani, mara daraja. Sai dai kuma wani abu da basu sani ba, Hafsatu tana da wani buri wanda take burin cika shi, wanda ko iyayenta ma ba su san da shi ba. Amma kuma me zai faru idan ta gano kanta? A wannan shekarar, rayuwa Hafsatu ta ci gaba da kasancewa cikin wahala. Mahaifinta daina bata kulawa ya kwata-kwata. Mahaifiyarta kuwa ta ɗauki ayyuka masu wahala ta bata a matsayin horo da ake mata. Auwalu da Rahama kuwa sun yi nisa a rayuwarsu, kullum suna yin nasara a karatunsu, suna samun yabo daga kowa. Ita kuwa Hafsatu ba kowa ke damuwa da ita ba. Sai dai wata rana wani abu ne ya faru da zai sauya rayuwarta gaba ɗaya. A makaranta, Hafsatu tana zaune ita kaɗai a lokacin an fito da su hutun rana. A yayin da sauran yaran ke zaune suna ta wasa da hira, ita kuwa Tana zaune tana zane a bayan littafinta. Kamar daga sama, wata sabuwar ɗaliba ce ta matso kusa da ita. Sunanta Maryam, wata yarinya ce daga birni wadda mahaifinta ke aiki a ƙauyen na ɗan wani lokaci. "Hafsatu, me kika zana?" Maryam ce ta tambaye ta da sha'awa. Hafsatu ta ji kunya, ta sauri ta rufe littafin. "Ki bari na gama mana." Ita kuwa Maryam ta dage tana ƙoƙarin kallon zanen. Hafsatu buɗe littafin ta yi ɗan kaɗan. Maryam hango ɗan guntun zanen ta yi. "Kai, wannan ke ce kike zana shi? Ai kyau sosai," Maryam ta faɗa cikin mamaki. Ita kuwa Hafsatu murmushi ta yi ɗan kaɗan. A karo na farko wani ya yaba mata abin da take yi. "Ke fa zanen ki na ƙwararru ne," Maryam ce ta ci gaba da faɗa mata. "Gaskiya zanen nan ya matuƙar burge ni. Ina son sa." Hafsatu ta dube ta cikin mamaki. "Wai da gaske kike nufi?" Maryam cewa ta yi, "Tabbas kina da fasaha sosai." A wannan ranar ne Hafsatu da Maryam suka zama abokai, duk da kasancewar Maryam ta fi Hafsatu aji, amma hakan bai wani hana su yin zumunci ba. Suna kasancewa tare ne a lokacin da aka fito hutu, sun kasance suna zama su yi hiransu su yi dariya. Hafsatu fara samun nutsuwa ta yi a rayuwarta, saboda akwai mutum ɗaya da ya fahimce ta kuma ya amince da ita. Wata rana bayan an tashi daga makaranta, Maryam ce ta gayyaci Hafsatu zuwa gidansu. Mahaifiyar Maryam kuwa mace ce mai nutsuwa da hankali wacce ke kula da iyalanta cikin kulawa da soyayya. A lokacin da suka shiga gidan, Maryam ta nuna wa mahaifiyarta zanen da Hafsatu ta yi. "Mama, kalli wannan. Hafsatu ce ta zana." Mahaifiyar Maryam ta dubi zanen da kyau sai ta ce, "Wannan yana da kyau ƙwarai, Hafsatu, kina da basira ta musamman." Ta kuwa Hafsatu ta ji daɗin wannan yabon da aka mata, saboda tunda take bata taɓa jin wasu sun yaba mata ba. "Ki ci gaba da zanenki, ba kowa ke da irin wannan baiwar ba." Take ta fara tunanin, to ko dai wannan zanen yana da amfani, amma har yanzu akwai babban matsala saboda iyayenta ba su taɓa fahimtar hakan ba. Tun daga wannan rana, Hafsatu ƙara samun ƙarfin gwiwa ta. Kullum idan ta gama aikace-aikacenta da daddare, sai ta ɗauki takarda da fensiri tana zana kayan ado iri-iri. A makaranta kuma Maryam tana ƙarfafa mata gwiwa. Takan ce mata, "Hafsatu, ki ci gaba da yin zane-zanen nan. Wata rana tabbas za ki zama shahararriya." Hafsatu kuwa sai dai ta yi murmushi, amma zuciyarta tana cike da shakku. Takan tunanin shin hakan zai iya faruwa da ita a rayuwarta kuwa, saboda irin kallon da mahaifinta yake mata, saboda yanzu ita ce wawuyan macen da tafi kowa a wajensa. Ita ma mahaifiyarta ba ta yarda da komai ba sai dai karatu. Wata rana bayan makaranta, Hafsatu kama hanya ta tafi gidan su Maryam don yin zane. Sun ɗauka lokaci mai yawa suna zaune suna tattaunawa, sai dai bata ankara ba har dare ya fara yi. Da ta dawo gida, mahaifiyarta ce ta tare ta da tsananin fushi. "Ina ne kika je har dare ya fara?" Hafsatu shiru tai har Malam Musa ya zo yana tambaya ina kike. Kin san dai halinsa. A daidai wannan lokacin ne mahaifinta ya fito daga cikin ɗaki. Idanuwansa sun cika da ɓacin rai. "Daga ina kike?" Hafsatu kuwa ji ta wani tsoro ya ratsa jikinta. "Ina gidan ƙawata ne." "Wace ƙawar taki? Wato kin fara yawon banza kenan." Ya daka mata tsawa. Ya ɗaga hannu ya sharara mata mari. Hafsatu dafa kuncinta ta jikinta yana kakkarwa. Mahaifiyarta ta ƙara da cewa, "Ai daman na faɗa miki, idan baki hankali ba, tabbas sai kin bar gidan nan." Ita kuwa Hafsatu ji ta zuciyarta kamar ta fashe, idanunta sun cika da hawaye, amma duk da haka ta kasa cewa komai. A daren tana kwance a ɗakinta, tunanin rayuwarta ta kama yi, zuciyarta cikin kunci kamar ta fashe. To jama'a, a dakace mu a cikin shiri na gaba domin jin ya za ta kasance. Ku kasance da mu domin samun daɗaɗɗen labarai irin wannan. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa.